الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Wato Allah Ta'ala ya gaya mana cewa dama kowace rai wato ainihin dole ne za ta mutu. Mallam Kasim, Allah Ta'ala ya jaddada masa rahama, Allah ya karɓi shahadarsa. Wato ainihin Allah Ta'ala ya girmama shi da wannan babban matsayi, wato ainihin na shahada, wato wanda aka kashe shi saboda ya yi riko da addininsa. Na farko dai shi Malam Kasim, wato abin nan, zan iya kallon sa ta fuskaci daban-daban. Na farko fuskacin wato ainihin amini, wato ainihin aboki, sannan kuma ta wani fuskacin a matsayinsa malamina. Na uku kuma zan kalle shi a matsayin ɗan uwana, wato ainihin wanda addini ya haɗa mu, wanda wilaya ta haɗa mu, wanda wato ainihin biyayya ga jagora Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky ta haɗa mu. Mutum ne jajirtacce, tsayayye, wanda bai san wani abu da ake ce masa tsoro ko fargaba ba. Mutumin da ya sallama wa Allah Ta'ala da manzon Allah da ahalin gidan manzon Allah kansa. Mutumin da yake ganin cewa izza tana cikin wato ainihin da'a ga jagora, izza tana cikin wato ainihin a zub da jininka fi sabilillahi. Wannan a taƙaice shine wato ainihin Malam Kasim Umar Sokoto. A wannan ta'addanci wanda wato ainihin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda na Abuja suka yi masa, wanda muna wurin lokacin da suka harbe shi, wato kisa ne wanda yake na gayya, wato kisa ne na ganganci, amdan, abin da abin nan a shari'a ake ce masa amdan, wato kisan ganganci. Kisa yana iya kasuwa kashi uku. Akwai wanda ake ce masa amdan, wato wanda aka yi da ganganci, kamar wanda su 'yan sandan Najeriya suka yi. Sannan akwai kisan da ake ce masa shubuhu amdin, kisan da ya yi kama da na ganganci, kamar wani ya ɗauki dutse ya jefi wani sai ya zama na ya mutu. Akwai kuma kisan da ake ce masa khata'an, wato na kuskure, kamar wato ainihin mutum ya tankaɗe wani sai ya faɗi ya mutu. To shi na Malam Kasim Umar, tunda wato ainihin muna wurin, muna tare da shi lokacin da muna bayan su, na bayan su da nisa, amma dai muna tare da su lokacin da aka yi wannan harbin. Saboda haka dama shi suka hara, dama shi suka so su harba, kuma sun so su harbe shi ne a ƙahon zuci tun a lokacin. To sai zamana sun kuskure sun samu cinyarsa. Kuma likitoci sun yi bayanin cewa shi wannan bullet din wanda aka harbi Malam Kasim yana ɗauke da guba. Allah Ta'ala ma shi ya ga dama cewa ya zauna wa yannan makonni kamar 3, saboda lokacin shahadarsa ne bai yi ba. Dama kuma babu yanda za a yi mutum ya mutu alhalin ko abin nan, ko da ma shahada ya yi shahada alhalin lokacin tafiyarsa bai yi ba. Saboda haka sai zamana kan cewa tsawon wannan lokacin wato Malam Kasim Umar yana raye. Saboda haka wannan kisa ne na ganganci, kisa ne wanda yake wato ainihin dama an nufi a yi ne. Kuma muna kaddara wannan kisan a jerin kashe-kashen da wannan tsinanniyar gwamnati ta Buhari ta yi mana tun daga lokacin kisan da ta yi na farko 12 ga watan Disamba 2015, kuma wato ta ci gaba da yi kisan kiyashin Kaduna, kisan kiyashin Kano na farko na tattaki, da kisan kiyashin Kano na biyu shi ma na tattaki, da kuma kisan kiyashi wannan wanda shi ma za mu ɗauke shi a matsayin kisan kiyashi na Abuja kenan. Wannan kashe-kashe ne na ganganci wanda kuma muna ƙara tabbatarwa da duniya cewa har abada ba za mu yafe wannan ta'addancin ba, kuma muna bin su wannan bashin har abada. Kuma na tabbatar da cewa akwai ranar ƙin dillanci. Wannan ɓangaren kenan. Abu na uku shine batun cewa to dole ne su waɗannan Hukumomi su sani cewa wato ainihin idan dai har da gaske ne ba shi ofishin shugaban kasa bane ya sa wannan ta'addanci, to kaga abin da za a yi wala Allah shine muga an kama shi IG da kuma shi kwamishinan 'yan sanda an hukunta su. Wannan wala Allah shi zai nuna kamar ba da ganganci aka yi wannan ta'addancin ba. Ta fuskacin 'yan uwa kuwa, za mu so mu kira 'yan uwa cewa a ƙara dagewa, a ƙara daurewa. Haka hanyar take dama. Dama can tun farkon addini Allah Ta'ala dama ya gaya wa mutane cewa duk wanda zai yi addini ba abu ne mai sauƙi ba. Dama annabawa ba su ha'ince mu ba, sun gaya mana cewa ana zaɓa ne tsakanin duniya da lahira, ana zaɓa ne tsakanin a huta a duniya a sha wahala a lahira, ko kuma a sha wahala a duniya idan wahala sunanta, sannan kuma a huta a lahira. A ƙarshe zan so na miƙa ta'aziyyata ta wannan bawan Allah zuwa ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan bawan Allah Malam Kasim Umar ya kwashe rayuwarsa yana mai shauƙinsa, yana wato ainihin mai ƙaunarsa da soyayyansa, yana mai raya mauludodinsa da kuma ƙoƙarin ganin tabbatar addinin da manzon Allah ɗin ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina miƙa ta'aziyyata ga wato ainihin Imamu Ali da Sayyida Fadima, amincin Allah ya tabbata a gare su. Ina miƙa ta'aziyyata zuwa ga Imamu Hassan al-Mujtaba da kuma shugaban shahidai Imamu Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ina miƙa ta'aziyyata zuwa ga sauran imamai har zuwa kan Imamu Hassan al-Askari, musamman ma sahibul asari wa zaman arwahuna lahu fida, wanda duk abin da muke sharar fage ne na bayyanarsa, Allah Ta'ala ya gaggauta bayyanarsa. Ina miƙa ta'aziyya ta zuwa ga wato ainihin jagoran al'umman musulmi, wato Sayyid Ali Khamenei, Allah Ta'ala ya dawomar da inuwarsa. Sa'annan kuma ina miƙa ta'aziyya ta zuwa ga jagora na, wato Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, Allah Ta'ala ya gaggauta wato ainihin fitowarsa, kuma Allah Ta'ala ya amfani da mu wajen wannan fafutuka ta fitowar jagora Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Allah ya faɗakar da 'yan uwa da jinin wannan bawan Allah, ya zama na kan cewa dukkaninmu mun yi tururuwa mun tafi Abuja domin fafutukar ganin wannan bawan Allah ya fito, wato ainihin Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Ko ba komai da komai, ta bayyana a fili cewa abin da muke yi a Abuja shine ya fi kusa da abin da Allah da manzan Allah da imamai da Allama Sayyid Zakzaki suka fi so. Babbar shaida shine wannan shahada da Allah Ta'ala ya arzuta Malam Kasim da ita sakamakon fafutuka a Abuja. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama na kira 'yan uwa cewa kowa ya yi ƙoƙari ya zama na kan cewa ya nufi Abuja ɗin nan, ko shi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai arzuta shi da irin abin da ya arzuta Malam Kasim Umar. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.